Haɗin kan sojojin Nijar da kuma na Togo da Chadi da Burkina Faso da kuma Mali ya yi dai gagarumin tada hankalin 'yan ta'adda da kuma hankalin wasu ƙasashe waɗanda zai ba sa ƙaunar ci gaban wannan yanki. Haka kuma zalika dai masu son ci gaban yankin sun yi gagarumin bayyana farin cikinsu da kuma jin daɗi akan cewa tabbas haɗakan da suka yi da gudanar da atisaye a Tiliya hakan ba ƙaramin ƙara tabbatar da ingancin tsaro zai yi a yankin Sahel da kuma ƙasashen yammacin Afirka ba. Sai dai kuma wasu da dama dai sun fara ƙorafi akan cewa me yasa atisayen aka kafa sansanin Atiliya, me yasa ba kafa a can yankin na Tilaberi ba. Haka kuma zalika dai zai ƙara jin yau watanni 10 kenan da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum yake ci gaba da tsare a hannun sojojin da suka kifar da gwamnati, yayin da dai har yanzu yake da ƙuduri da kuma burin ganin an sako shi. Haka kuma zalika dai sojawan sun ce cewa za su janye masa kariya da suka sanya masa domin a gurfanar da shi a gaban kuliya a yanke masa hukuncin da ya dace. Haka zalika kuma dai zalika ƙara jin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin Nijar da ƙasar ta Benin. Haka kuma zalika dai musamman ma a wannan haɗaka na soji abin ya gagarumin tare da wasu hankalin wasu ƙasashe. Shi yasa dai masu sauraro dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro kun ji daɗin haɗakar sojojin Chadi da Togo da Mali da Burkina Faso da kuma na Nijar a Tiliya da su gudanar da atisaye domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel, ko kuma a'a kuna ganin da ba a Tiliya suka kafa sansani ba da a Tilaberi ne? Da dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Sannan kuma masu sauraro, shin kuna goyon bayan da a dawo da tsohon da a saki Muhammadu Bazoum, ko kuma a'a kuna goyon bayan da a ci gaba da tsare shi? Shin kuma kazalika masu sauraro, shin kuna goyon bayan da Abdurrahman Tchiani shi ma ya ɗiba wa'adi na gaskiya, wa'adin da zai yi domin miƙa mulki ga fararen hula a Nijar kamar yadda Burkina Faso da Mali suka ɗiba wannan wa'adin, ko kuma kawai kuna ganin bai kamata ya ɗiba wa'adi ba ya ci gaba da mulkan Nijar ɗin? A sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Sannan kuma sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Masu sauraro, ku ɗan dakace mu, bari dai mu leƙa sashenmu na tallace-tallace kafin nan dai mu kawo muku ci gaban rahoton.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da
cikakkun rahotannin. Haɗakar soji na Togo da kuma ƙasar ta Chadi da Nijar da Mali da Burkina Faso abin ya yi gagarumin matuƙar ƙayatarwa, domin hakan zai ƙara inganta Tsaro da kuma kawo ƙarshen masu ikirarin jihadi a wannan yankin. Sai dai wasu kuma sun fara bayyana takaicinsu da kuma baƙin ciki sakamakon da ya ba sa ƙaunar ci gaban wannan yankin wasu ga ƙasashen duniya. Ma'aikatan tsaron Jamhuriyar Nijar ta ce ƙasashen yankin Sahel biyar na gudanar da atisayen soja irinsa na farko a yammacin ƙasar da ke fama da ayyukan masu ikirarin jihadi da ke ɗauke da muggan makamai. Nijar, wacce ke karɓar bakuncin atisaye a yankin Tila, ta ce ƙasashen na Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Chadi da Togo sun samu masaukin baƙi a nan yankin Tila domin ci gaba da gudanar da atisayen soji waɗanda za su ƙara tabbatar da ingancin tsaro a wannan yankin. Haka zalika kuma dai Chadi da Murtaniya sun amince da rusa ƙungiyar na G5 Sahel, wanda dai a baya in ba ku manta ba ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka bayyana ficewarsu kwata-kwata daga cikin wa'innan ƙungiya. Haka zalika dai ƙasar ta Faransa tana ci gaba da ƙara nuna irin takaicinta akan irin abubuwan da ke faruwa a Nijar, domin dai har kawo yanzu dai ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Amurka ba sa dai ƙaunar goyon baya da kuma irin ci gaban da Nijar ke samu, domin dai sojojin Amurka da kuma sojojin ƙasar ta Faransa sun bayyana kan cewa su ne dai suke samar da ingantaccen tsaro a yankin Sahel, kuma kazalika matuƙar idan ba su nan to fa tabbas wannan yanki zai iya shiga tsalla-tsalla, kuma kazalika zai iya faɗawa hannun 'yan ta'adda. Sai da kuma dubbannin al'umma a Nijar da kuma Mali da Burkina Faso sun ce cewa dama tun asali uwar me sojojin Faransa da kuma na Amurka suke tsinana a wannan yankin face kawai kwashe albarkatun ƙasa da kuma haɗa baki da wasu 'yan ƙasa gurin almundahana da kuɗaɗe. Sojojin Nijar dai yana ci gaba da tsare Bazoum watanni 10 kenan bayan juyin mulki. A dai ranar a jiya Litinin ne hambararren shugaban Nijar Bazoum Mohamed ke cika watanni 10 cur a tsare a hannun sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta yankin Sahel, duk da kiranye-kiranyen ƙasashe game da buƙatar sakin shi. Ko da yake a baya-bayan nan an gaida sojojin suka saki wani ɓangare na iyalansa da suke tsare da shi. Tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ranar 27 ga watan Yulin shekara ta 2023, sojin Nijar ke ci gaba da tsare Bazoum Muhammad da mai ɗakinsa Hadiza baya ga ɗansu Salim. Ko da yake sojojin sun saki Salim mai shekaru 22 a ranar 9 ga watan Janairun shekara ta 2024 a sabuwar shekara. Ƙasashe da dama ciki har da Amurka da Tarayyar Turai sun yi ta kiranye-kiranyen ganin sojan sun saki Bazoum da mai ɗakinsa, yayin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya batun sakin hamɓararren shugaban a cikin sharuɗan da za su bayar da damar sauƙaƙawa ƙasar ta yankin Sahel takunkuman da aka kaɓa mata tun bayan juyin mulkin. Majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa har zuwa yanzu Bazoum na tsare a wani sashi na fadar shugaban ƙasar ta Nijar, yayin da yake fuskantar haramcin ganawa da duk wasu makusantan shi in banda likitansa da kan je ya duba shi a kowane mako tare da bashi abinci sau ɗaya. Haka zalika bayan samun damar mu'amala ta wayar hannu ko talabijin da sauran kafofin labarai. Ko a cikin watan Maris jita-jita sun riƙa bayyana yiwuwar sojan na Nijar su saki Bazoum, musamman lura da azumin watan Ramadana. Sai dai daga baya gwamnatin sojin ta maka hamɓararren shugaban a gaban kotu kan tuhumar cin amanar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tare da neman cire masa rigar kariya da nufin samun damar gurfanar da shi a gaban hukuma domin fuskantar hukunci da kuma girban abin da ya shuka. Domin dai dubbannin al'umma dai wasu dai gani suke fa ci gaba da tsare Bazoum hakan fa shine mafi a'ala, domin har yanzu dai Bazoum yana da taurin kai, kuma kazalika ya ki amincewa ya mika wuya. Shi fa har yanzu dai gani yake shine dai a matsayin halittaccen shugaban ƙasa a Jamhuriyar Nijar, domin dai har kawo yanzu Bazoum ya ki sanya hannu a takardar murabus domin gani yake shine dai halittaccen shugaba. Shi yasa wasu ke ganin fa kamar sake Bazoum zai iya zama ƙalubale da kuma jawo fitina da kuma firgici a yankin ƙasashen Sahel da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon har yanzu dai ƙasar ta Faransa da kuma Amurka ba su amince da Abdurrahman Tchiani ba, duk da sun nuna sun amince musamman ma Amurka, amma kuma har yanzu takun saka na ci gaba da ƙara tsamari tsakanin Amurka da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, waɗanda dai suka buƙaci da a janye dakarun kwata-kwata a fice daga su kwata-kwata daga cikin ƙasar. Haka zalika dai dangantaka na ci gaba da ƙara tsami ne da kuma ƙara ƙazanta tsakanin Benin da gwamnatin ƙasar ta Nijar, wanda dai har kawo yanzu an rasa shawo kan taɓarɓarwa. Su dai gwamnatin Nijar sun bayyana kan cewa sun san dalilai da yasa ba za su amince su buɗe iyakar nasu da Benin ba, musamman ma aka duba da gefen tsaro, domin Nijar ta ce cewa akwai dalilai masu tsauri da kuma dalilai masu ƙarfi waɗanda ya sa har kawo yanzu ta ƙi amincewa ta buɗe iyakar nata da Benin. Matuƙar idan Benin tana son ci gaba da alaƙa da Nijar, kuna ga wani hanya ya kamata Benin ta bi Domin ci gaba da kulla mu'amala da Nijar kamar yadda take a baya. Sai dai mu so dai wannan ɓangaren ma shi ma dai da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment akan shin kuna ganin wani hanya ya dace da gwamnatin Benin ta bi domin samar da sauƙi da kuma samar da samun ci gaba da gudanar da harƙalla kamar yadda aka saba da kuma kasuwanci kamar yadda aka saba tsakanin Nijar ɗin da Benin, wanda dai a yanzu dai dangantakan ya tsami, wanda kuma da can a baya dangantakan bai tsami ba.